Ya kika tunkari sauran matsalolin ko kuma kalubalen da kika fuskanta a lokacin?
A lokacin nan gaskiya, alhamdulillah, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi da kuma abokan zamantakewa. Har ga Allah, ba abin da zan ce da abokan mai gidana sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kullum mahaifina zai zauna ya dinga min karatu da tambihin cewa shi ma bai girma da nashi mahaifin ba, kuma gashi yanzu is alive, ba kuma wani abu da ya same shi. Saboda haka in je in ta haƙuri, idan na zo da matsala a nuna min wannan matsala ai is a minor case, in je in yi haƙuri. Sai a dinga kawo min misalai da wanda ifi wannan, ko da abin yana paining ɗinsu a zuciyarsu, amma suna ƙoƙarin su cooling ɗina down har na fahimci rayuwar da kuma yadda ta sa gaba. Matsaloli da suka shafi musamman abin da yaro zai ci ya sha, na sha wahala har ga Allah. Amma a hankali a hankali, da daɗi ba daɗi, kana yi wa yaro here and there, har Allah isa a yanzu idan ba ni na ɗauki wani abu na basu ba, ba za su ce min ga choice ɗinsu ba. Na gode wa Allah da wannan baiwa da Allah ya bani.
Alhamdulillah. Sai ta ɓangaren ofishinki kuma yanzu, wani irin yake kina aikinki ya shafi mu'amala ko kuma haɗuwa da mata, musamman 'ya'ya mata daban-daban, wajen ganin cewa sun je makaranta, kuma da haka bai hana neman cinsu ba bare ko taimaka musu. Wani irin ƙalubale ke ganin mata suke fuskanta musamman a wannan garin?
To, alhamdulillah, before akwai problems here and there akan abin da ya shafi musamman ilimin 'ya'ya mata. Kin san wasu ba sa so yaransu a ce sun gama primary. A da sakandaren ma da kyar ake yin ta, ballantana a tafi high institution. Amma through mobilizing din mutane, yanzu gaskiya alhamdulillah, idan yaro bai zo makaranta ba, muna bin diddigi mu tabbatar da menene ya hana shi zuwa makaranta, a magance matsalar. Idan ta kai ma ba sai na ji ba, mai kula da gurin, headmistress din, tana ƙoƙari ta ga ta warware matsalar. Idan wacce ta sai mun tattara ne har da su iyayen yaran, muna zama mu tattauna, mu fuskanci ya za a yi mu magance matsalar. Alhamdulillahi, yanzu komai is okay.
Alhamdulillah. Wani banda rashin zuwa makaranta, wani irin waɗanna sauran ƙalubale ne mata suka fi fuskanta, musamman 'ya'ya mata a nan ɓangaren?
To, gaskiya dai a nan ɓangaren kusan a da akwai matsalar drop out, ko kuma irin yarinya ta girman nan iyayenta su dinga tunanin, "Kai, gwanda in cire ta in mata aure." To, akwai wannan matsalolin. Amma yanayi da aka samu na SBMC committee ɗin nan da kuma through PTA, muna tattaunawa, in ma ta kama a je a sami iyayen yarinya ne a zauna da su, a nuna musu illolin abin da misalai iri-iri ana kawo musu. Kuma wani lokacin suna amincewa, wani lokacin kuma mutum sai ya ga shi fa gaskiya daga sakandaren nan ba zai ƙara ba. Amma alhamdulillah, a yanzu zancen da nake miki ana samun ci gaba sosai. Za ki ga yara, uba a da da makarantar sakandaren ma ba ta ƙarasuwa, yanzu za ki ga ana hoɓɓasa a ga an samar wa yarinya gurbi a makarantun high institution. Kin ga an samu ci gaba a baya in kika yi comparing da shekarun da mu muka taso.
Irin yanayin da kuka taso a ciki ko kuma a irin rayuwar da kuka taso ya taimaka miki zuwa ko yana da tasiri a rayuwarki na yanzu?
To, alhamdulillah, gaskiya mun gode wa Allah. Kamar yadda nake gaya miki, mahaifinmu ya yi karatun boko. Kamar yadda yake ba mu labari, a gidansu maman shi ba ta gidan, aka ɗauko shi aka jefa shi a makarantar boko, shi ce ta zama masa alkhairi. Kin ga yayi dole zai tsaya ga 'ya'yan shi sun yi. Policyn mahaifinmu, kina gama secondary school ya miki aure, idan mijinki ya barki sai ki ci gaba. To, ba na manta lokacin muna primary, idan aka ce kin ɗauki double number a gida a position, kana shiga tashin hankali.
Fargaba kake ka kawo report sheet ɗinka gurin mahaifinmu.
Gida.
To, akwai jarabawa da muka yi, ba na mantawa, na zo ta 18, jikina har karkarwa ya dinga yi. Da muka zo gida sai na saye ta a cikin aljihun uniform ɗina. "Amina, ina naki sakamakon?" Sai na ce, "Malamin bai zo ba." "Ke dai ki ji tsoron Allah." Na ce, "To, Allah ya hana ƙarya." Ashe mahaifiyata tana ji, "Fito da shi, baki abin arziki ba." Na ce, "Wallahi san kai akai." To, wannan abin akwai yarinya ta yanzu ta saba na ɗaya take, sai ta yi na huɗu. Sai na ce, "Ya aka yi haka?" Sai ta ce, "Wallahi son kai akai." Abin nan shi sai i dawo min ƙwaƙwalwa ta. Na ce, "To, na yi ma iyaye na, ni ma gashi ana yi mini." Alhamdulillah, daidai gwargwado mun samu kulawa yadda ya kamata a gurin both iyayenmu da mazajenmu, domin lokacin da na gama secondary school ba ma a yi tunanin ma in je in karɓo result ɗina ba. Mai gidana shi ya je makaranta ya karɓo min result ɗina, ya yi processing duk wasu abubuwa da suka kamata, har kawo yanzu da nake kai gajiyar abin nake ci da kulawa.
Alhamdulillah. Insha Allah. Sai za mu je ɓangaren kuma nasarori kuma, tunda waɗanne nasarori ka samu a matsayin ki na malama, sai kuma da kuma ofishin da kike riƙe da shi.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah na gode maka. Da farko lokacin da aka ɗauke ni teaching, na ta jin fargaba, ya zan yi ma in fuskanta ne. To, alhamdulillah, yanayin koyawar aiki da headmaster da muka je ya karɓe mu, yanzu ina regarding ɗinsa as yayana. Ya koya min aiki sosai da sosai, ya kuma ba mu gudunmawa. Idan mun yi lesson plan mun kai mishi, ashe wai ana jin kunyar a yi correcting ɗin malami da jan biro, ni ban sani ba. Idan ya karanto min corrections ɗina, sai in ce ya dinga indicating. To, akwai wata ran sai yake ce min, "Wai me yasa ba kya so a gaya miki da baki?" Na ce, "Duk wanda kai indicating, zan dinga tuna cewa gurin nan kuskure ne, in gyara." Alhamdulillahi, babban nasarar da muka samu a lokacin, tabbas mai gidana ya bannan aiki, amma all other national assignment ya ce a'a. Shi headmaster nan nawa kullum idan an tashi abu zai sa ni a ciki. Idan na zo masa da complaint, zai zo ya sami mai gidana ya ce shi yana so ya ci gaba da shaidata. Daidai gwargwado ina da kamun kai, saboda haka kada i ji ɗar na bari na wasu abubuwa da suka taso na aiki. Sannan through wannan system ɗin na riƙe position na NUT na state officer before. Na zama guidance and counseling a lokacin ina secondary school. Na samu nasarori waɗanda ba zan iya lissafa miki iya adadinsu ba a rayuwa. Kuma wannan bai samu ba sai ta hanyar riƙe aiki daidai gwargwado, ba za mu ce tuƙuru ba. Kuma in an ba mu gyara, muna karɓar gyara. Alhamdulillahi, a yanzu haka duk inda na shiga, in har aiki ne, za mu zauna abokan aiki, in matsala ce ta samu, za ka karanta wa mutum kuma zai amince. Ni abin da na ɗauka, abokin aiki aboki ne wanda ɗan uwa ne wanda za ku jajirce ku haɗa hannu da ƙarfe domin a sami ilimi ingantacce. Ba na amfani da harassment idan na je gurin aiki. Akwai waɗanda ma suke tunanin ko ina ɗan tsoron abokan aikina. To, wannan system ɗin sai yake sawa waɗanda ma ake shayin a tunkare su, ni Allah ya bani baiwar cikin hikima in zauna da su kuma in ba su shawara su karɓa. Kin ga wannan babban nasara ce.